Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bayan Na Mutu, kashi na 22. Wanda marubuciya Aisha Shafi ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Alamin ya shaƙi iska a hankali lokacin da yake kallon waje ta takar motar da Kamal ke tukawa. Zuciyarsa tarawa take da kuma ɗebewa, ya san bai yi amfani da tunaninsa ba ko kaɗan wajen tursasa mahaifinsa su ɓoyewa maminsa zancen aurensa da Fadila. Ga shi yanzu komai ya cakuɗe, lokaci na shirin ƙure masa don ranar da mami ta sanya na aurensa da Hamida a can na ƙara gabatowa, alhali bai cimma komai a nan ba. Shi ya sa ya kasa ɗaukan wayar da ta yi masa jiya. Me zai ce mata? Zaman makokin ne ba a gama ba alhalin mahaifinsa ya koma tuntuni? Allah kaɗai ya san damuwar da take ciki yanzu na rashin ji daga gare shi. Ya mai da kansa ya jingina saman kujerar yana kallon saman motar. Wai me kake tunani ne? Kamal ya tambaye shi cikin harshen Turanci. Ya ce abubuwa da yawa, ya amsa a taƙaice. Yau za mu karɓi lasisinmu, sannan na gaya maka shari'a nan mai sauƙi ce. Za mu samu duk evidence ɗin da muke buƙata tunda yarinyar ta aikata ne kafin ta kai shekaru. Ba ta aikata ba Kamal, ni na san Fadila ba za ta yi kisan nan ba. Sorry, ina nufin suna zargin ta da kisan ne a lokacin da shekarunta ba su kai 18 ba, to komai zai zo mana da sauƙi. Me ya sauran damuwarka kuma? Mami ya furta tare da furzar da iska daga bakinsa. Ban taɓa mata ƙarya ba sai yanzu, gani nake ban kyauta ba, na zalunce ta, na zalunci duk ƙoƙarinta a kaina Kamal. Kamal bai ce komai bai, shiru kawai ya ci gaba da tuƙinsa don ya san ba za a rufa awa ɗaya ba zai zo, kuma yana gaya masa cewa zai iya bijirewa kowa akan Fadila. Zuwa can wayar Kamal ɗin ta yi ƙara a can akan dashboard. Ya miƙa hannu ya ɗauka sannan ya ƙara ta kunnensa. Magana ɗaya ya yi, Alamin ya fahimci daga can wajen da suke neman lasisi ne, da haka ya juyo ya kalle shi sanda ya ajiye kiran. Me? Kamal ya tambaya. Da Allah kar ka raina min hankali Kamal, kawai ka faɗa min. Sai murmushi kawai sannan ya juya fuskarsa ya mayar titi. An samu lasisin Alamin, daga yanzu za ka iya shiga kowace kotu a Najeriya ka kare Fadila. Maimakon ya ji farin ciki kamar yadda ya daɗe yana zumuɗin hakan, sai ya ji yawu ya wuce kwat cikin maƙogwaronsa. Ya juyar da kansa hankali ya mayar kan tagar gefensa, me ya same shi ne wai yau, me ke shirin faruwa da shi? Alamin, Kamal ya kira sunan shi da muryar da ke nuna mamaki. Mu yi sauri Kamal, tun da mun samu lasisin ya kamata in haɗu da lauyan waɗancan 'yan uwan nata. Dadi ya ce jiya ma sun shiga asibitin. Daga haka bai ƙara cewa komai ba, kuma aka yi sa'a Kamal ɗin ma bai sake magana ba, wanda hakan ya yi masa daɗi don ya fi so a bar shi da hargitsin cikin kansa kawai. Sai dai hakan bai ɗore ba don wayarsa da ke kan cinyarsa ce ta shiga ƙara tana nuna wata sabuwar namba ce ta ƙasar waje. Bai yi tunani sau biyu ba ya sa hannu ya danna amsawa. Magana ɗaya ce ya gane mai maganar. Wani kawunsa ne dan uwan maminsa, ma'ana daga dangin su Dadi na can Washington kenan. Ya gaishe shi cikin girmamawa da kuma taraddadin abin da zai biyo baya. Alamin, tun jiya maminka take kiran ka baka ɗauka ba, lafiya dai ko? Wani zabi yake da shi banda ƙarya? Saboda haka kai tsaye ya ce bana kusa ne, amma insha Allah zan kira ta yanzun nan. Ya ce a'a, kar ka kira ta ma don ba za ta iya ɗauka ba. Dama mahaifinka ne yake ta rashin lafiya, tun jiya aka kai shi asibiti, yau da safe kuma Allah ya yi masa rasuwa. Sai dai haƙuri Alamin.
Mu kuma bi shi da addu'a. Ka nemi ko da jirgin yawo ne in zai samu ka taho a yau, don gobe za a yi jana'izarsa. Sau ɗaya kawai zuciyarsa ta buga, amma ya tabbata Kamal da ke gefensa ya ji ƙararta har cikin kunnuwansa. Habiba ta tafi neman hallaka Bintu. Fadila ta shirya tunkarar ƙalubalen da ke jiranta Ikara. Adam zai koma lauyan Bintun da bai gani ba har yanzu. Ga lasisi ga kuma rasuwar mahaifinsa, wanne Al'amin zai ɗauka? Dadi na mutum ne mai sauƙin kai Fadila, ba shi da hayaniya ko kaɗan, sannan ba shi da matsala a komai. Waɗannan halayen nasa su suka sa mami ta samu damar juya gidanmu baki ɗaya, amma yanzu girma ya zo masa kuma ya dawo gida, don haka abubuwa za su canja Dila, ba ki da fargabar komai insha Allah. Ta tsamo wannan maganar a cikin kanta ne daga ɗimbin lokutan da Al'amin ya mata maganar mahaifinsa, kuma ɗaiɗaiku da zancen ya haɗo da na mahaifiyarsa. Bata taɓa ganin sa a zahiri ba, amma ya sha turo mata hotunansa da kuma nasu tare, wanda saboda yawan su har tana ganin ma kamar ta san shi a gasken ne. Ya Allah, bata san yaya Al'amin yake ji a yanzu ba, ya rasa mahaifin shi, ya rasa uba a lokacin da ya ɗauki fata da yawa na ci gaban rayuwarsa ya ɗora a kansa. Ya rasa wani jigo na rayuwa da ke ɗaga darajar mutum a duniya. Ta san irin wannan yanayin don a yanzu ƙwaƙwalwarta ta dawo daidai, ta san cewa a baya ta shige shi na sau ɗaya. A baya ta shige shi na sau ɗaya, ba kuma sau biyu ba ta taɓa shigan irin haka. Eh, Dadi ma ya biyo jirgin safe ɗazun nan, muryar Mami Safiya ta faɗa cikin wayar da take yi da wata 'yar uwarsu Dadi da ke can Washington. An yi jana'izar ne? Ya sake tambaya cikin wayar. Kafin Fadila ta fahimci amsar da aka bata, hannun Anta Hadiza ya kamo nata a hankali. Dila, ya kike jin jikin naki? Idanunta na ƙasa don ba ta fiye son yawan ɗago kanta ba da take jin kamar bulo guda aka jingine a kansa, ta ce, Anti, da sauƙi, babu ciwon yanzu, sai dai kawai nauyin da kan yake min. Allah ya sauke, insha Allah shi ma zai daina kwanan nan. Ki ajiye duk wata damuwa a ranki kin ji, an riga an samu lauyan da zai kare ki. Sun yi magana da daɗin jiya kafin tafiyarsa, wataƙila yanzu kafin a sallame ki ma ya shigo. Bata ce komai ba, ta shiru kawai tana ƙifta idanunta. Tunda ta farka a daren jiya ta fahimci hankalin su mami gaba ɗaya a tashe yake, kuma suna cike da matuƙar tausayinta. Ba su san cewa ita kuma su take tausayi a yanzu ba, yadda ta ɗora musu tilin ɗawainiyarta a baya alhalin babu haƙƙinsa a kanta. Sannan a yanzu kuma tana shirin sawa su fuskanci abin da ko a cikin danginsu bai taɓa faruwa ba sai a kanta. Ita baran da ta shigo cikinsu ta rasa sai zuwa yaushe hargitsin rayuwarta zai bar su su huta. Ganin ba ta da niyyar magana ya sa Anta Hadiza ta saki hannunta sannan ta matsa wajen mami da ta gama wayar. Kun yi magana da Baba Habibu? Ta tambaye ta cikin sauti ƙasa-ƙasa, amma duk da haka ta ji ta. Mami ta ɗauke wata guntuwar ƙwalla da yatsanta ɗaya sannan ta amsa. Na kira shi ta yaya, kuma ya ce ba zai sami damar zuwa ba. Maganar ta sa Fadila ta dago da kanta da ƙyar ta kalle ta, saboda haka ne har take hawaye. To fi sabilillahi me laifin Baba Habibin a nan? Ba shi da wata alaƙa da ita, don me zai kashe ayyukansa ya bi su Zaria akan shari'arta? Ba tun yau ba ta sha fahimtar ba a kullum ne ake samun mutane masu zama da mutum zuciya ɗaya irin mami ba, saboda duba alaƙar fa. ‘Yar tsuntuwa daga dangin miji za ta dinga nuna wa kulawa haka? Amma ya ce ya yi magana da wani abokinsa an sama mana gidan da za mu zauna a can. Ya ba wa Abdullahi lambarsa, idan mun je zai karɓo makullin. To ai ba wani abu ba ne Safiya, tunda da Abdullahi ma. Sannan gashi ɗan uwan nata na can ya samo mata lauya insha Allah. Ina ganin ba mu da matsala tunda shi ma daɗin ba zai fiye kwana 3 a can ba na sani. A duk maganar ta Hadiza abu ɗaya ne ya ɗauki hankalin Fadila.
Ɗan uwan nata na can da ya samo mata lauya. Tunaninta ya kulle a lokaci ɗaya, waye ɗan uwanta a Ikara da zai sama mata lauya? Dama har akwai wani sauran mai jin kanta a babban gida? Kafin ta samu waɗannan amsoshin, mami ta ƙaraso gare ta ta zauna a kujerar gefe. Sannan ta riƙo hannunta ɗaya kamar yadda Anta Hadiza ta yi. Ya kike ji yanzu? Muryar tana nuna tsantsar kulawa. Da sauƙi mami, babu wani ciwo. Ta gyaɗa kanta sannan ta ce yaya Hadiza ta tafi kiran nurses a cire miki allurar. Sai sannan ne ta ɗaga kanta ta ga ledar jinin da ake ƙara mata saura kaɗan a ciki. Kowane lokaci daga yanzu in ya ƙare nata jinin ne zai fara tafiya cikin ledar. Alamin ya so ganin ki kafin ki tafi Dila, kafin ya tafi. Babu yadda ya iya ne, amma wallahi ya yi iya ƙoƙarinsa a cikin kwanaki huɗun nan. Har lasisi sai da ya samu na shiga kotu, ya ce zai karɓi shari'ar taki. Wallahi ya damu sosai, dalilin da ya sa ya dakatar da ɗaurin auren kenan. Ya ce kowace mace na farin cikin ranar aurenta, ba zai so ke kuma a ce ba kya cikin hayyacinki ba a ranar. Allah ne bai nufa ba kawai, Allah ne bai nufi komai kamar yadda muka tsara ba. Wallahi abin da suke zargi na ƙarya ne mami, ban kashe kowa ba, ban taɓa ba. Mami ce ta sa hannu a laɓanta alamar ta shiru ta katse ta. Kar ki sake faɗa min haka Dila, na san ba za ki yi kisan nan ba, kuma na san ba ki yi ba, don haka mu rufe babin nan mu fuskanci abin da ke gabanmu, shine yadda za a tabbatar da hakan a gaban shari'a. Za ki iya tuna a cikin 'yan uwan mahaifinki akwai wani? Wani wa? Zuciyarta ta yi hanzarin tambaya sanda maganar mamin ta katse. Sai dai ita ma tana ɗago da kanta tana tambayar ta ta katse sakamakon buɗe ƙofar ɗakin da aka yi. Ta ji kamar an saka da an sare tsakiyar kanta mai nauyi a lokaci guda don babu wani makari. Ta yi ido da ido da mutanen Ikara, mutanen da tsawon shekaru suka shafe ta a cikin tunanin ta shafe su a cikin tunanin kwakwalwarta. Sai yanzu cikin sati ɗaya kawai komai ya bayyana, komai ɗin da ke barazanar tarwatsa rayuwarta. Kawu Yahaya ne a farko. Mutumin da gaba ɗaya baya zuciyarta ta riga ta manna masa wani tambari da ba zai taɓa rabuwa da siffarsa ba. Allah ya yi wa Yabukar rasuwa Saratu, babu yadda muka iya sai haƙuri, yanzu aka shiga da gawarsa babban gida. Wannan maganar ta tuna wannan ranar da ya zo da labarin rasuwar mahaifinta tsaye daga ƙofar ɗakin Inna Saratu, wata rana ce da ba za ta taɓa gogewa a cikin idanunta ba. Bayan shi Kawu Suleiman ne ya shigo, wanda shi ma ba baya ba ne tun a wajen nuna wa innarta ƙiyayyarsa. Fadila ta ji daɗin yadda mami ta shigo ba ta gaishe da su ba, don ba mamin kaɗai ba, idan har ita ma suna tunanin samun gaisuwarta ne, to za su dawwama inda suke ne. Sannan ku Kawu Yahaya ya ga damar yanke shirin. Yau sannu mami ta amsa a hankali. Ke? Muryarsa da kauri ta biyo baya. Fadila ta ɗago a hankali ta sake kallon shi don ta san da ita yake. Kin gane mu? Ya tambaya. Sai ta gyaɗa kanta ba tare da ta ɗauke idanunta daga cikin nashi ba. Na gane ku Kawu Yahaya, barka da zuwa. Bai amsa ba sai ya kalli Kawu Suleiman ya ce ai ni na san ƙarya ne a ce wai ta manta komai, kuma ita ƙarya dama ai ba a yin ta kusa da gida ma balle a gidan. Ya dawo da idonsa gare ta ya ce ba zan yi mamaki ba don kin nuna baki da kin nuna baki san mu ba. Wadda ta tsallake gida ta bi duniya me ba za ta aikata ba. Kin ga nan? Ya ɗago wata takarda a hannunsa. Sallamar ki ce, don haka ki shirya koma tushenki a yau, ki girba abin da kika shuka. Insha Allah sai yau sai kwanan kotu da za a bi mana haƙƙin mahaifiyarmu a cikinta. Kai tsaye ta ce, ai dama mun shirya kawo, zuwan ku kawai muke jira. Wataƙila maganar ta bashi mamaki don sai da ya ɗan tsaya kamar ƙwaƙwalwarsa na gaya masa cewa da kunya ne faɗar waɗannan maganganun wa yarinya ƙarama kamar Bintu sa'ar 'yar cikinsa. Kafin ya sake magana sai wayar hannunsa ta shiga ƙara, don haka ya yi amfani da damar ya fita daga ɗakin. Idan su ba su gaya miki ba to akwai 'yan sanda a ƙofar. Ko da za ki sake tunanin guduwa, cewar Kawu Suleiman kafin shi ma ya bi bayansa. Kar ki saurari zancensu don Allah Dila, ki bar su.
Ba su da laifi mami, ina tunanin kowaye a matsayinsu zai yi haka. Mahaifiyarsu fa suke zargin na kashe, uwa wadda ta kawo su duniya. Sai ta kasa ƙarasawa saboda kukan da ta ji yana shirin kunyata ɗauriyarta. Dila, kin tuna wani a 'yan uwan mahaifinki wai kawu Ibrahim? Ta ɗaga kanta lokaci guda ta ce, na tuna kowa ai mami, shi wa ne a wajen babana amma ba mahaifiyarsu ɗaya ba a baya. Shi kaɗai ne mai tausayi na a cikinsu, shi kaɗai ne nake samun sauƙi a wajen shi. To a yanzu ma bai canja ba Fadila, shi ya kira daɗi ya ce ya sama miki lauyan da zai kare ki. Wallahi baki san yadda hankali na ya kwanta da hakan ba saboda halayyar su har tsoro take bani. Wace irin ƙiyayya ce wannan? Mami, tun asali ba sa son mu dama. Mairo ta riga ta gaya mana komai, ba sai kin maimaita ba. A lokaci ɗaya ta ji azabar cikin kanta ta ɗauke, ta ɗago ta kalli mamin da tsantsar mamaki. Mairo ta furta sunan da take jin bako a wajenta. Kwanan ta 3 a asibitin nan Dila, tun da aka kawo ki a waiting area take kwana, sai a jiya ne kafin farkawar ki ni da Yaya Hadiza muka matsa mata kan ta je gida ta ɗan kintsa kanta. Don baki ga yadda ta fita daga hayyacinta ba, daga ita har mijin da ke tazarya. Sai ta ɗago da wayarta tana faɗin, tun jiya ma da aka ce kin farka za a kira ta, Yaya Hadiza ta ce in ƙyale ta ta huta don ana faɗa za ta taho, amma yanzu gwara a gaya mata tunda tafiya. Bata ƙarasa Fadila ta miƙo hannunta da ke ɗaure da sirinji da wani irin sauri ta damƙe wayar mamin. A lokacin jinin da ke cikin ledar ya ƙare. Ƙarfin yadda ta riƙe wayar kuma ya sa nata ya koma ya fama shiga ciki. Kar ki kira ta mami, don Allah kar ki kira ta, bana son ganin ta. Wallahi har duniya ta ƙare bana son sake ganin ta. Da tsananin mamaki mamin take kallon Fadila, ta san Mero ta gaya musu cewa laifi ta shi yasa suka wuya hayan da suka zo suka ƙi kula ta. To amma wani irin laifi ne da har a wannan halin ma Fadila da suke uwa ɗaya uba ɗaya za ta juya mata baya? Wai wani irin dangi ne wannan su Fadila haka? Ta yanwa ku yi haƙuri, insha Allah anjima zan zo muku da wani labarin mai suna Bayan Na Mutu kashi na 23. Ku yi haƙuri sakamakon rashin tsayin wannan da bai yi ba, hakan ya faru ne sakamakon wani uzuri da nake da shi, da fatan za ku duba. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku sai mun haɗu anjima domin jin ci gaban labarin. Bisalam, kwana lafiya.